أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu kuma da masu saurarinmu a wannan gidan namu mai albarka Al'ijaba 11. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, ina yi wa kowa barka da zuwa a kan wannan shirye-shirye namu na faɗin lokacin ijaba wanda muka kawo maku a yau. Idan ya kasance kana neman lokacin da za ka haɗa aikin soyayya, idan kana so ka haɗa soyayya tsakanin wani da wata, tsakanin samari, wato tsakanin saurayi da budurwarsa, ko tsakanin miji da matarsa, ko tsakanin yaro da mai gidansa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan aka haɗa aiki a wannan lokacin, Allah Ubangiji zai bada nasara da yardan Allah. Kuma ga waɗanda suke neman aure, waɗanda suna samun promise and fail a cikin aure. Misali yanzu, menene promise and fail? Idan ya kasance budurwa yana da saurayi amma ba ta da tsayayyen saurayi, idan aka ce wani ya zo sun fara magana aure gadan-gadan kuma sai ya tafi, ba zai ƙara dawowa ba. Wannan shine promise and fail na aure. In dai ya kasance ko mace ko yana da namiji, ko mace ce ko namiji, idan ka san ko kin san kina fama da irin wannan matsalan, za ki iya haɗa aiki a wannan lokacin da muka ambatan, da muke so mu ambatan nan, insha Allah tabaraka wa ta'ala sa samu nasara. Amma a gurguje, ba tare da wani ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin mu, akwai wani sanarwar da nake son dan yi game da waɗanda suke yawan yin addu'o'i kuma da ayyuka ko aiki na makaranta da sauransu. Idan ya kasance kana yawan yin addu'o'i kuma da aiki, ana so ka kasance ka yawaita yin ibdali sihiri. Ibdali sihiri musamman na wanka. Akalla a sati ɗaya ka ringa yin ƙoƙari kana yin ibdali sihiri na wanka ko sau ɗaya ko sau biyu. Kuma a dage da dafa'i, domin wannan lokutan ijaban da muke ta faɗa, idan ya kasance kana da sihiri a jikinka ko akwai aljanni inda yake ɓata maka aiki, shi kaɗai ne zai yi, ba zai yi ba. Amma ko ba ka da ijaba, amma in ko ba ka da ijaba, amma ya kasance ba sihiri tare da kai, kuma ba wani aljani da yake ɓata maka aiki, insha Allah wannan lokutan da muke faɗa, idan ka yi aiki a lokacin, ko addu'a ne, ko na jalabi ne, ko na dafa'i, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka samu nasara da yardan Allah. Na'am, wannan kenan. Kafin mu je kan faɗin wannan lokacin, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share ne don mutane da yawa su amfana da wannan shirye-shirye nan mai albarka. Na'am, wato na farko a ƙasar Najeriya, idan ya kasance kana so ka haɗa maganin soyayya ko wani addu'a a kan so da ƙauna, kana so ka haɗa so da ƙauna a tsakanin mutum biyu, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi aikinka a wannan lokacin da za mu faɗan nan a ƙasar Najeriya, insha Allah za ka samu nasara. Wato a ranar 17 ga watan 7 shekara 2024, wato gobe kenan ranar Laraba, Domin yau Talata, gobe Laraba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muke faɗa, a cikin ƙasar Najeriya, idan ya kasance ka haɗa aiki, abin da ya shafi haɗin soyayya tsakanin saurayi da budurwa ko ma'aurata, ko tsakanin mai gida da ubangidansa, tsakanin mai yaro da ubangidansa, insha Allah za a samu nasara. Abin da ya fara daga ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 10 da minti 45 na safe zuwa ƙarfe 10 da minti 40 na rana, insha Allah idan ka haɗa aikinka a wannan lokacin, da yardan Allah sa samu dace, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ga waɗanda suke ƙasar Niger, idan kana buƙatar haɗa aikin soyayya tsakaninka da budurwarka, ko tsakaninki da mijinki, ko tsakaninka da matarka, kuma ko kana so ka haɗa soyayya tsakaninka da mai gidanka, insha Allah idan ka haɗa aikinka a wannan lokacin da za mu faɗa a ƙasar Niger, insha Allah za samu nasara. Nasu ya fara daga ƙarfe 11 daidai, ƙarfe 11 daidai na safe zuwa ƙarfe 1 na rana, wato ranar Laraba, wato ranar 17 ga watan 7 shekara ta 2024. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka samu lokaci ka yi aikinka a wannan daidai lokacin da muka ambata, da yardan Allah sa ka samu nasara. Na'am, wato a ƙasar Ghana, ga waɗanda suke ƙasar Ghana, idan ya kasance kana neman haɗa maganin soyayya, maganin sa ƙauna, haɗa ƙauna tsakaninka da budurwarka, ko tsakaninki da saurayinki, ko tsakaninka da matarka, ko tsakaninki da mijinki, ko na kunkuna, ko addu'a, duk abin da ya shafi soyayya, insha Allah tabaraka wa ta'ala, a ƙasar Ghana idan ka haɗa aikinka a wannan lokacin zaka samu nasara da yardan Allah. Nasu ya fara daga ƙarfe 10 da minti 20 na safe zuwa ƙarfe 12 da minti 15 na rana. Wannan shine na ƙasar Ghana. In Allah ya so yadda, idan ka dace da wannan lokacin ka haɗa aikinka, wato gobe ranar 17 ga watan 7 shekara ta 2024, in Allah ya so yadda saka samu nasara. Na'am, ga waɗanda suke ƙasar Libya, idan ya kasance kana neman haɗa so da ƙauna tsakaninka da budurwarka, ko tsakaninki da saurayinki, ko tsakaninka da matarka, ko tsakaninki da mijinki, kuma ko tsakaninka da mai gidanka, da yardan Allah idan ka samu dace da wannan lokacin da za mu ambatan nan, za ka samu nasara da yardan Allah. Nasu ya fara daga ƙarfe 11 da minti 25 na safe zuwa ƙarfe 1 da minti 45 na rana. Insha Allah idan ka samu dace ka yi aikin, ka haɗa aikin so da ƙauna, ko na kunkuna ko addu'a a wannan lokacin, kana so ka haɗa aure, in Allah ya so yadda a wannan lokacin saka samu nasara da yardan Allah. To wannan shine na ƙarshe a ƙasar da za mu faɗa, shine ƙasar Kamaru. Idan ya kasance kana cikin ƙasar Cameroon, kana so ka haɗa duk abin da ya shafi so da ƙauna tsakaninka da matarka, ko tsakaninki da mijinki, ko tsakaninka da budurwarka, ko tsakaninki da saurayinki, ko tsakaninka da mai gidanka, in Allah ya so ya yarda, idan ka yi haɗa aiki a wannan lokacin za ka samu nasara da yardan Allah. Nasu wato a ƙasan Cameroon kenan, ranar 17 ga watan 7 shekara ta 2024, wato gobe kenan ranar Laraba. Insha Allah a ƙasar Cameroon idan ka haɗa aikinka, abin da ya fara daga ƙarfe 10 da minti 25 na safe zuwa ƙarfe 12 da minti 25 na safe, in Allah ya so yadda, idan ka kula wani aiki na soyayya a wannan lokacin da muka ambata nan, insha Allah Allah zai tabbatar da aikinka da yardan Allah. Wannan shine ana muka kau ƙarshen bayaninmu. Amma kar a manta abin da na faɗa a farko.
Idan ka san kana yawan yin aiki ga almajirai kamar ni, idan ka san kana yawan yi wa mutane aiki, dan Allah a ringa dagewa a kan yin ibdali sihiri kuma da dafa'i. Idan mutum ya yawa yin ibdali sihiri ko dafa'i, insha Allah kowane aiki idan kana yi za ka ringa samu nasara a kai da yardan Allah. Kuma ko ba aiki kake ba, ko mutum ne kawai, ko ba kai ba almajiri ba ne, kuma kar ku ringa yin wasa da ibdali sihiri da dafa'i, saboda insha Allah idan aka dage da ibdali sihiri da dafa'i, duk abin da aka sa a gaba za a ringa samun nasara a cikin sauki ba tare da wani wahala ba. Da yardan Allah, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon tare wannan lokutan da muka ambata, kuma duk abin da muka aiwatar a cikinsa, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Na'am. Kuma kafin mu tafi, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, wannan sharing naku yana da matuƙar muhimmanci domin al'umma annabi da yawa su amfana da wannan shirye-shirye nan mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, ya amsa mana roƙonmu kuma ya biya mana bukatunmu dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.